Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, Ubangijin talikai, wanda kyakkyawan ƙarshe tana ga masu tsoron Allah. Babu ƙiyayya da gaba sai dai akan azzalimai, kafirai, mushrikai, munafukai. Tsira da aminci su tabbata da manzonmu Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amintacce ɗan Abdullahi, jagoran al'umma, jagoran musulmai a gobe kiyama, jagoran masu sallah, da shi da iyalansa da sahabansa da alayensa da khalifofin nan nasa shiryayyu masu shiryarwa, da kuma tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, da duk wanda ya bi tafarkin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a aƙidance, a sunnance, a mu'amalance, yardan Allah ta tabbata a gare su har izuwa ga ranar tashin alƙiyama. Bayan haka, ya ‘yan uwa musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah subhanahu wa ta'ala bisa tsawaita rayuwa da ba da lafiya da iko ya kamu wannan juma'a ta yau, juma'a ta 13 ga watan Jimada Athaniya, watan shida na kalandar musulunci na wannan shekara ta hijiriya 1444, wanda ta yi daidai da 6 ga watan 1 na wannan shekara ta miladiya da muka shiga ciki ta 2023. Wannan juma'a tamu ta samo mana taken huɗu ba za a yi bayani akan ƙabilanci, ƙabilanci da kuma abunan a warinsa, in ji manzon Allah sallallahu da irin mummunan tasiri da ƙabilanci yake haifarwa a tsakanin al'umman musulmi. Ya ‘yan uwana masu albarka da daraja da kima, ku sani musulunci ya zo ya tarar da al'umma da mutane a cikin baƙin jahilci, baƙin jahilci, baƙi ƙirin jahilci a wajen aƙida, ba a san mawa za a bautawa ba. Ya tarar da ita cikin baƙin jahilci wajen ibada, ba a san ma yadda ake ibada ba. Ya tarar da al'umma da mutane cikin baƙin jahilci wajen mu'amala, ba a mu'amalantan juna kyakkyawar mu'amala banda cin zarafi da cin mutunci da zubar da jini da ƙwacen dukiya. Musulunci ya tarar da mutane cikin baƙin jahilci na ɗabi'u da halaye, babu halaye kyawawa. Kai, duk abin da kalman jahilci take ɗauka a lafazi da ma'ana, musulunci ya tarar da al'umma a wannan lokacin haka suke rayuwa. Albarkacin musuluncin nan, albarkacin hasken musulunci, albarkacin zuwan manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, albarkacin sunnansa da ya zo da ita, sai ga al'umma Allah ya fidda su daga duhun jahilci zuwa ga haske na imani da musulunci, daga rayuwar zalunci zuwa ga rayuwar adalci da zaman lumana. Musulunci ya fidda al'umma daga mummunar aƙida lalatacciya, gurɓatacciya, zuwa aƙida ingantacciya, nagartacciya ta sanin wane ne Allah mahalicci. Aƙidanta da ta ginu, aƙida tatacciya da ta ginu a kan cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu shine manzon Allah. Aƙidar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Musulunci ya fidda mutane daga ƙasƙantattun ɗabi'u da halaye zuwa ɗabi'u kyawawa na ban sha'awa. Musuluncin, addinin musulunci da ya zo sai ya sanya wa ‘ya'yansa, al'umman musulmi, Ya sanya musu ƙa'idoji da dokoki da za su riƙa rayuwa a kai. Ya ajiye harsashi yadda al'umman musulmi za su zamanto tamkar gini guda ɗaya, yadda bulo ke ƙarfafa bulo. Addinin musulunci ya zo ya tsara dokoki domin yadda ɗan adam zai ji daɗin rayuwarsa ba tare da matsala ba ko matsi ko matsatsi. Daga cikin ƙa'idojin da addinin musulunci ya sa, ƙa'ida ta farko sai ta ce babu fifiko ga wani balarabe sama da wanda ba balarabe ba. Domin addinin nan ya zo ne ta hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma balarabe ne. Addinin musuluncin nan ya fara leƙa ƙasashen Larabawa ne, a cibiyar Larabawa na Makka. Larabawa ne suka fara amsan musuluncin nan. Yanda suke ji da kansu, da ganin kalan jikinsu, da ganin ƙur'anin ma da harcensu ya sauka, annabin ma daga tsatsonsu ya fito, sannan a cikin birnin Makka, birninsu da suke takama da shi, ganin cewa baƙi suna shigowa addinin musulunci nan suna karɓan shi, ƙabilu daban-daban, launuka masu launin fata daban-daban suna shigowa addinin musuluncin nan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka wa Larabawa birki, ya so ya nuna musu cewa fa babu wani balarabe da yake da fifiko sama da wanda ba balarabe ba. Ɗaya kenan, sai da tsoron Allah. Ya ce babu wata jar fata irin ta Larabawa da take da fifiko sama da farar fata irin na Turawa ko kuma baƙar fata irin tamu, sai da tsoron Allah. Haka manzan Allah ƙa'ida da ya fara sawa, harsashe da ya fara dasawa, tubalin da ya fara kafawa bayan ya zo kenan. Ya cire bambancin ƙabilanci, ya cire bambancin fifiko, ya cire bambancin launin fata, ya cire bambancin harce, ya cire bambancin ƙasa ko gari, ya sanya al'umman musulmi jiki ɗaya ne dunkulalle, kamasalil jasadil wahid, kaman gangan jiki guda ɗaya ne, wanda duk abin da ya ciji yatsa to har kai yana jin raɗaɗin wannan cizo da taɓa yatsa da aka yi. Ya dunkula al'umman musulmi, ya mulmula su, suka zamanto abu ɗaya. Ya ce Ubangijinku ɗaya ne, manzonku ɗaya ne, ƙur'aninku ɗaya ne, alƙiblanku ɗaya ne, ibadar da kuke yi ɗaya ce. Saboda haka aka cire duk wata bariya, aka cire duk wata tarnaƙi. Musulmi yana jin shi musulmi a duk inda ya je. Musulmi yana jin duk inda ya je ƙasan shi ne. Ƙasar Makka ƙasan shi ce, ƙasar Madina ƙasar shi ce, masallacin manzo Allah masallacin shi ne, masallacin Ka'aba masallacin shi ne. Babu wani wanda ya isa ya sallami wani daga waɗannan wuraren. Ƙur'anin nan ƙur'anin shi ne, ba na Laraba ba ne. Haka manzon Allah ya gina al'umma, ya dunkula su don su zamanto guda ɗaya. Duk inda maƙi ya zo ya yi karo da su, to ya yi karo da dukkan musulmi ne. Haka manzon Allah ya fara assasa wannan. A hadisin Abu Nadrata, Allah yarda da shi, ya ce wanda ya ji magana da huɗuba daga bakin manzon Allah kai tsaye, ya ce ya ba mu labari a ayyamu tashriq, A kwanakin haji, kwanakin haji ran 11 da 12 da 13 na kwanakin haji, cewa manzo Allah ya yi huɗuba, ya yi lecturing al'umma saboda daman da ya samu na yin aikin haji. Duk wani nau'in musulmi ya zo nan, ya zo ina? Ya zo Makka. Sai manzo Allah ya amfani da wannan daman ya faɗi wannan saƙon domin duk wani nau'in ƙabilan da ta zo haji ta ji, duk wani nau'in fata da ya zo ya ji, duk wani nau'in mutumin da ya zo daga wata ƙasa ya ji wannan saƙon. Saƙon shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ayyuhan nasu, ya ku mutane, kusan inna rabbakum wahid, Ubangijinku ɗaya ne, wa inna abakum wahid, uban da ya haife ku ɗaya ne, shine Annabi Adam. Ala, ku saurara da kyau, babu fifiko ga wani balarabe akan wanda ba balarabe ba. Hakanan wanda ba balarabe ba bai da wani fifiko sama da balarabe. Hakanan jan fata ba ta da wani fifiko akan bakar fata. Hakanan babu wata bakar fata da take da fifiko akan jar fata, illa bittaqwa, sai da tsoron Allah, sai da tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, hal ballagtu, shin na isar muku da wannan saƙon? Qalu, sai suka ce, ballaga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya isar da saƙo. Wasma'u qawlal haqqi tabaraka wa ta'ala, ku ji a inda shi ma Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, dukkan mutane Allah ya kira, bai ware wani yare banda wani yare ba, bai ware wata launin fata banda wani launin fata ba, bai ware wani ɗan ƙasa banda wani ɗan ƙasa ba. Ya ce, inna khalaqnakum, dukkan ku gaba ɗayan ku mun halicce ku ne min zakarin wa untha, daga namiji da mace ɗaya. Waja'alnakum, na sanya ku shu'uban, dangi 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 dangi, wa ƙaba'ila, da ƙabilu daban daban daban. Allah ce dalili li ta'arafu, don ku san juna ne kawai, ba wai don wani ya fi wani ba, don ku san juna. Inna akramakum, ku san wanda ya fi ku daraja inda Allahi, a wajen Allah, atqakum, shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Tsoron Allah kuma ina yake? Manzo Allah ce, attaqwa ha huna, attaqwa ha huna, attaqwa ha huna. Tsoron Allah a ɓoye take a nan, tsoron Allah a ɓoye take a nan, tsoron Allah a ɓoye take a nan a cikin zukata. Inna Allah, lallai Allah, alimun, masani ne, khabirun, mai ba da labari ne. Ya ku bayan Allah masu daraja, addinin musulunci ya zo, wato wa kana ashabul jahiliya, addinin musulunci ya zo ya tarar da mutanen jahiliya, ya tarar da laraban jahiliya kafin zuwan musulunci akan waɗansu ɗabi'u kyawawa. Musulunci sai ya tabbatar da su, musulunci sai ya yaba ma waɗannan ɗabi'un, musulunci ya yi approving ɗinsu, ya tabbatar da su, bai yi condemning ɗinsu ba. Wani irin halaye ne waɗannan? Najdatul malhuf, taimaka ma gajiyayye. Tun kafin zuwan musulunci Laraba suna da wannan ɗabi'ar, taimaka ma gajiyayye. Na biyu, girmama bako. Tun kafin zuwan musulunci wannan ɗabi'a, kyakkyawar ɗabi'ar nan Laraba suna da ita. Wa nasrul mazlumi, da taimaka ma wanda ake zalunta. Ba sa taɓa barin a zalunci wani sai sun ƙwace mai haƙƙinsa. Wa ghairiha, da makamantansu. Musulunci ya kwaɗaitar, ya ce a ci gaba da yinsu. Musulunci ya tabbatar da su, kuma ya tanaji lada mai girman gaske ga wanda ya riko da waɗannan halayen da ɗabi'un. Sannan ya tarar da waɗansu ɗabi'u marasa kyau, gurɓatattu, munana, Masu ɗoyi, haka hadisi ya ce. Wani irin misalinsu shine al'asabiya, ƙabilanci, nuna bambancin ƙabilanci, ƙabila. Ƙabila ta tafi tawa ne, ƙabilar mu tafi ƙabila kaza, wancan ƙabila tafi wannan ƙabilan. Wannan mummunar ɗabi'a ne, mummunar hali ne da musulunci ya tarar Laraba suna kai. Suna gani su ne shafaffu da mai, su ne gaba ɗaya duniyan nan, su suka fi daraja, da nuna da taron dangi da goyon bayan naka ko da akan ɓarna ne, ka goyi bayan naka ko da akan rashin adalci ne, ka goyi bayan naka ko da ya yi zalunci ne. Musulunci ya tarar da Larabawa akan wannan ɗabi'a. Fanaffarar islamu minha, musulunci ya ƙyamatar da wannan ɗabi'ar. Musulunci ya suranta irin ƙabilanci da bambanci da nuna kai ne ƙabilanka ne sama da wata ko wancan ne sama da taka. Manzo Allah ya suranta ta, ya sawwara ta da wata irin sura mummuna ƙazama. Manzo Allah sallallahu ya ce, misali wanda yake goyon bayan ‘yan uwansa da danginsa da mutanensa akan rashin gaskiya, saboda wancan da aka yi wa rashin gaskiya ba nashi ba ne, ba daga cikin mutanensa ba ne, ba jama'arsa ba ne, ba ƙabilansa ba ne, ba ɗan garinsu ba ne, ba ɗan jihansu ba ne. Manzo Allah ya ce, kamar me? Kamar raƙumi ne ya faɗa a rijiya da ka. Kamar raƙumi ne ya faɗa cikin rijiya da ka, ana so a fito da shi sai aka kama jelan ana ja. In ji manzo Allah, sai aka kama jelan ana ja. Anya raƙumin nan zai fito? Ba zai fito ba. Ƙarshen ta ma jelan ta tsinke. Haka manzon Allah ya suranta, kan mutum ya kife cikin rijiya, kuma a yi a fito da shi a gagara. Haka mai kira zuwa ga ƙabilanci. A wani hadisi manzo Allah salsala ya ce, duk wanda ya yi gangami, ya shiga wani gangami a ƙarƙashin tutan ƙabilanci, ya riƙa fushi da fushin ƙabilansa, ya riƙa fushi da fushin mutanen jiharsa, ya riƙa fushi da fushin mutanen garinsu ko ƙabilunsu ko jama'arsa haka, ko wata ƙungiyarsa, ya nuna farin ciki da farin cikinsu kawai. Jama'arsa suna farin ciki yana tare da su, in suna baƙin ciki yana tare da su, in suna murna yana tare da su, ba akan gaskiya ba. Kuma yana kiraye-kiraye akan ƙabilanci, kuma har ya yi faɗa a ƙarƙashin tutan ƙabilanci. Manzo Allah ya ce duk wanda ya mutu a ƙarƙashin wannan ya mutu kaman arnin jahiliya. Arnin jahiliya shine mutumin da hasken musulunci ma bai riske shi ba, bai san komai na musulunci ba. Yan uwana musulmi masu albarka, musulunci da ya zo ya tarar da ƙabilu suna faɗa da juna, suna haurin juna, suna karo da juna, suna sukan juna, yanda in dabbobi suka haɗu suke sukan juna da ƙaho. Babu sassautawa a tsakaninsu. Wannan ƙabilan tana ƙoƙari ta ƙasƙantar da wancan ƙabila. Duk yanda za ta yi ta nuna ƙasƙancinta da rashin ƙimanta da rashin martabanta da rashin darajanta a idon mutane sai an yi. Ita kuma ta yayumo abin da zai nuna darajanta da girman nata ƙabilan da ƙimanta a idon mutane. Haka manzon Allah sallallahu alaihi ya zo da musulunci nan ya tarar da Larabawa akan wannan al'amarin. Kowane ɗaiɗaikun ƙabila suna faɗa a mutu saboda kare martaban ƙabilansa.
Ya yi nuna fushi don tana fushi da wasu, ya nuna farin cikinsa don tana farin ciki da wasu. To manzon Allah har ta kai wani mawaƙi ma ya ce, ni ɗan ƙabilan Guzayyatu ne, ni ƙabila ta ƙabilan Guzayyatu, sunan Guzayya wata ƙabila ta Larabawa. Ya ce ina tare da Guzayyatu ƙabila ta 100%, in ma akan shari'a ake mu je, ni ma ina kan shari'an, in ma akan ɓata take ni ma ina kan ɓatan. Ka gani? Awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Wato aje ko ma jahannama za ta shiga yana tare da kabilarsa. In ma aljanna take ya ce yana tare da ita 100%. Abinda take kai shine yake kai, abinda take so shi yake so, abinda ba ta so shi yake so. Musulunci da ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi ya yi tsayuwan daka, ya fara dashe, ya samu zukata a gurɓace, ya samu zukata cike da datti na irin waɗannan abubuwan da muka ambata. Manzon Allah sallama ya yi aiki, ya jajirce wajen wanke zukata da ayoyin Alƙur'ani, ya ɗaure zukata, ya tsabtace su da hadisansa, ya gyara ɗabi'un mutane da cuɗanya da su da yake yi. Sai ya zo ya fara dashe a cikin zukatan musulmai, ya fara dashe a cikin zukatansu, ya dasa me? Ya dasa menene? Ya dasa haɗin kai na al'umma a cikin zukatan mutane, ya haɗa kansu, ya ɗauko igiya ya ɗaure su a matsayin tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Aikin da manzo Allah yake nan, ta yanda farin fata kwata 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 baya ganin fatan shi ta fi ta baƙin fata daraja, ta yanda mai jan fata kwata kwata baya ganin cewa halittarsa ta jan fatan nan ta fi ta baƙin fata. Gaba ɗaya manzo Allah ya kawar da wannan, ya yi dashe ma malam, dashe ta yi albarka a zukatan sahabai. Manzo Allah sallallahu ya yi dashen aƙida, yanda ta kaga mai aƙidan musulunci shine naka kawai, sama da ɗan uwantaka ta addini ga wanda, a sama da ɗan uwantaka ta jini ga wanda ba musulmi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dunkula al'umma, ya haɗa su akan addini, addini kawai. Kai musulmi ne, ni musulmi ne kawai. Musulunci, musulunci kawai. Yan uwantaka ta musulunci, yan uwantaka ta musulunci kawai. Haka manzo Allah ya dunkula al'umman nan, amma sai da ya dashe a zukatansu, ya shayar da dashen ruwa na ayoyi da hadisai, dashen ya yi ƙarfi yadda ba iya tumɓuke shi. Manzo Allah sallallahu bai la'akari ba da dangantaka ta jini ba, no. Annabi ya kawar da dangantaka ta jini, ya kawar da dangantaka ta ni ɗan ƙasa kaza ne, ya kawar da dangantaka ta ni ƙabila kaza ne, ya kawar da dangantaka ta ce ni gida kaza na fito, babban gida, ya kawar da dangantakan launi da harce da jinsi da ɓangaranci. Manzo Allah sallallahu ya kawar da dangantaka ta sana'a, ya kawar da ita. Kamar me? Kamar a ce union na likitoci, na medical doctors, shi ɗan union ɗin shi ya sani kawai. Ɗan ASUU, a ɗan ASUU kawai ya sani mai koyarwa a jami'a. Ko ina ma ya ƙone da talauci banda ɗan ASUU. Ko ina shi ɗan ASUU ya sani. Manzo Allah ya kawar da wannan. Ya kama da abin da ya shafi ɗan ASUU ya shafi kowa, abin da ya shafi ɗan union suka za ya shafi kowa. Manzo Allah unionism ɗin duk ya cire su, duk ya hana su. Islam, Islam, musulunci, musulunci. Babu ɗan ƙasa, ba mai shiga wata ƙasa da visa, ba mai shiga wata ƙasa da wata sai da takarda, ba mai shiga ƙasar musulunci a tambaye shi kai daga wata ƙasa kake, kai daga ina kake, kai musulmi.
Kai musulmi ne, duk inda ka je ka shiga kawai ƙasanka ne, kawai ƙasanka ne. Babu ɗan ƙasa wai wani baƙo, wannan ɗan ƙasa ne, babu shi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ta haɗa. Haka manzo Allah ya ɗinke tsakanin al'umma da ya zo, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aƙida kawai aƙida. Sai musulunci ya buga mana misali. Kaga sahabin nan mai albarka, mai daraja, mai kima, Suhaib ar-Rumi. Kaga mutumin Rome ne, mutumin Rome ne. Ga Bilal al-Habashi, mutumin Ethiopia ne, bakin fata. Mutumin Rome ɗin nan farin fata ne. Wa Salmanul Farisi, ga Salmanul Farisi mutumin Persia, Farisawa, ƙasan Iran. Ga Abubakar, Sayyidina Abubakar, Baƙuraishe ne na usuli a Makka. Musulunci ya kamo Bilal baƙar fata ƙirin daga Ethiopia, ya kamo ɗan Rome mai farin fata, ya kamo ɗan Iran daga Bafarise. Suka tabbatar da abin da Allah yake so, suka kore abin da Allah baya so, har suka kai level da matsayin da Allah ce waɗannan na yadda da su kawai. Me yasa ya Allah ka yadda da su? Allah ce domin sun yadda da ni. Allah ya ga zukatansu, ya ga zukatansu. Ya ƴan uwana musulmi, ya sanya su a ƙarƙashin tutan musulunci. Aka tone ƙabilanci, aka binne shi a ƙarƙashin ƙasa. Aka kawo bambancin launin fata, aka tona, aka binne shi. Aka kawo bambancin kai ɗan ƙasa kaza ne, aka tona rami, aka binne shi. Aka kawo kai ɗan launin kaza ne, aka tona rami, aka binne shi. Gaba ɗaya aka take shi a ƙasa. Abinda aka binne a ƙasa ko ba za ka sake ganin shi ya bulluko a sama ba. Haka manzo Allah ya bibbinne waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Al'umma suka rayu a ƙarƙashin leadership, jagoranci na Annabi sallallahu alaihi wasallam, murabbil umma, ƙa'idul umma, jagoran al'umma mai tarbiyyantar da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da su, yana tarbiyyantar da su, yana karantar da su, yana tarbiyyantar da su, sai da ɗaliban manzon Allah sahabai suka zamanto khairun nasi, kuntu khaira ummatin ukhrijat lin nasi. Sai da suka zamanto fiyayyun al'umma a doron ƙasa da ba a taɓa yin irinsu ba. Tun zamanin Sayyidina Adam ba a taɓa yin irin zamanin sahabai ba, ko bayan sun tafi ba za a sake yin irinsu ba har ranar tashin kiyama. Sahaban da suka rayu da manzon Allah, suka gan shi, suka kwana da shi, suka wuni da shi, suka ci abinci da shi, suka sha ruwa da shi, suka je yaƙi da shi, suka yi tafiya, suka yi zaman gida da shi, wanda kai a rana a minti ɗaya in ka ga manzon Allah kawai na sekon ɗaya ka haɗa ido da shi, kai imani da shi, ka mutu ka zamanto sahabin shi fa. Ganin manzon Allah na sekon ɗaya kawai, daga nan ba ka sake ganin shi ba, kai imani da shi, ka mutu kana musulmi, ka zamanto sahabi fa. To ina ga wanda ya yi shekarun nan tare da manzon Allah, shekarun wahayi har 23 yana tare da manzon Allah, hadaran wa safaran, lailan wa naharan, bukratan wa ashiya. Kai sallah a ba manzon Allah, ka ci abinci tare da manzon Allah, ya sha ruwa ya rage ma ka sha, ka taka inda ya taka, ku kwana da shi. Haba, darajan ba sa misaltuwa. Shi yasa ya ce kun ga sahabai na ɗin nan, wallahi kar wani ya ci mutuncin su ko ya zage su ko ya soke su. Da ɗayan ku zai ciyar da gold, ya samu girman gold, zinari da azurfa da ya kai dutsen Uhudu, girman dutsen Uhudu, ya ba da shi sadaka wa musuluncin nan. Ya ce wallahi tafin sahabi guda biyu, hannayensa da zai hada ya ɗebo masara haka ko gero ya ba da ita sadaka, naka bai kai nashi ba. Kai manzo Allah ce tafin hannu ɗaya haka da sahabi zai ɗebo gero ya ba da sadaka, kai da ka ciyar da gold mai girman dutsen Uhudu a yau baka kai shi ba. Ya wuce maka, ya tsere maka, na gaba ya yi gaba, sai dai kawai kai ta addu'a Allah ya haɗa ka da shi, sai dai Allah ya haɗa ka da shi.
Zo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana yana zaune cikin sahabansa, an je yaƙi an dawo, an yi kamfin a dab da Madina kafin a shiga. Da manzo Allah idan ya da yaƙi baya shiga Madina da daddare, baya zuwa gida da daddare, yakan yi kamfin a bakin Madina ɗin sai gari ya waye an yi asuba sai ya shige ta. Wani abu sai ya haɗa mutumin Madina da mutumin Makka da yau hijira, sai rigima ta haɗa su akan ɗiba ruwa ne a rijiya. Sai wannan shi ɗan Madina sai suka ɗan samu ɗan saɓani, ko ɗaya bigi ɗaya haka ya naushi ɗaya. Sai ɗan Madina yana ji ai shi ne ya yi hosting, ya karɓi bakuncin 'yan Makka. Sai maganan indigenship zai taso kenan, ɗan ƙasa da wanda ba ɗan ƙasa ba, ɗan ƙasa da baƙo. Tunda suna gani ai 'yan Makka da suka yi hijira su suka karɓe su, su kuma hai wannan abun shaiɗan ya huro shi, ya ingizo shi a zukata. Sai ɗan Madina sai wani ihu ya ce liyalal ansar, ya ku mutanen Madina. Ya wani irin kirari na jahiliya wanda in an yi shi tsima ake a kafsa yaƙi kawai a lokacin. Shi ma can sai ɗan Madina, ɗan Makka da ya hijira, shi ma ya wani irin ke ya lal muhajirin, ya ku ‘yan wanda kuka yi hijira, ya yi kirari irin na mutanen Makka wanda da an ji shi zaka ga mutum yana tsuma kawai. Wannan ya kirari, wancan ya kirari, kawai za a kafsa yaƙi. Saboda shi wannan yana ganin shi indijin ne, mu muka ba ku masauki, muka karɓe su, kaci kun ƙoshi, kun cika, kun batse, kun yi ƙiba, za ku dawo kanmu kenan. Aka riƙa irin wannan. Waɗancan su ma suka yi kirari za a kafsa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, ku ji shaiɗan. Sai manzon Allah da ya ji irin wannan kiraye-kiraye ya ce ma balu da'awal jahiliya, me na kiraye-kiraye irin na jahiliya, na arnanci, me yasa kuke kiraye-kiraye irin na arnanci? Qalu ya Rasulallah, wannan ɗan Makka ne ya karya ko kuma ya targaɗa kafan wannan ɗan Madina. Sai manzo Allah ce irin waɗannan kiraye-kiraye na arnanci nan ku bar shi, ƙazanta ne, datti ne, wari ne, wari ne, wari kuma in yana waje guma mutane yake ya hana su sakewa. Manzo Allah ce ku bar wannan, ku bar wannan, ku bar wannan. Manzo Allah ya ce wallahi duk wanda ya mutu yana kiraye-kiraye akan wata tuta ta ƙabilanci, tuta ta wai mu 'yan kaza, 'yan ƙasa, wani ba ɗan ƙasa ba ne, manzo Allah ya ce wannan in ya mutu baya tare da mu a gobe kiyama. Sai ya ce haka wanda ya yi yaƙi akan ƙabilanci ya mutu, don wata ƙabila ta taɓa ƙabilan shi, ko da musulmai ne zai kashe su, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce baya tare da ni a gobe kiyama. Ya ce wanda ya mutu da aƙidan ƙabilanci, yana ji shi ƙabilan shi ta fi ƙabila kaza daraja da kima, shi ne first class, manzo Allah ce bai tare da ni a gobe kiyama. Domin abin da annabi ya kashe ne, ya tona rami ya binne shi, shi yanzu ake ƙoƙari a tono a yaɗa shi tsakanin al'umma. Ki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun daga wannan ranar da manzo Allah ya furta wannan kalman, ka ji kawai kamar ayi ruwan sama ne na ƙabilanci an ɗauki, kamar ayi ruwan sama na ɓangaranci ne aka ɗauki, kamar ayi ruwan sama na ganin fifikon launin fata da launin harshe an ɗauke. Wallahi tun ranar ka ji tsit, sahabai kenan, Allah ƙara yarda a gare su. Amma mamakin da nake yi da yanzu zaɓuɓɓuka ɗin nan suka gabato, na yi targeting ɗin zaɓuɓɓukan nan ne da waɗanda suka tsaya takaran nan, shine na gina wannan a kai. Kuma abun mamaki, Masu ƙoƙarin tono wannan ɗalibai ne na ilimi masu ɗan kafarantar da jama'a a social media, ana ɗan bin su. Su suke ƙoƙarin tono wannan, su nuna ƙabilar Arewa ita tafi daraja da ƙima sama da ƙabilu na kudu, musamman ma Yarbawa inda shi Tinubu ya fito. Wannan abun ɗalibai na ilimi sun san da waɗannan hadisan, sun san da illolin da wannan abun zai haifar, sun san bala'in nan da Annabi ya binne ya take shi. Wallahi tono shi suke, suna ƙoƙari su yaɗa shi a cikin al'umma, saboda zaɓe yanzu ya fuskanto. Kamar yadda nake ga muku da'iman in na tsaya a gabanku, ni iyayena ba su taɓa yin wani abu na shugabanci ba. Mu a daji muka tashi, ƙungurumin daji cikin tsaunuka, kiwo kawai muka sani na dabbobi, kiwo kawai muka sani na dabbobi. Babu wani nawa na jini da ya taɓa yin shugabanci, ballantana a ce akwai wani nawa da ya rasa wata kujera muna fighting ne don kujeran ta dawo masa. Babu. Amma ina faɗan abin da ake ƙoƙarin dasa wa al'umma na nuna cewa mu ɗin nan Hausa Fulani mun fi kowa tsarkaka, mun fi kowa daraja, mun fi kowa ƙima, mun fi kowa martaba. Da me? Da me? Launin fata? Da me? Don sunana ba Fulatani? Don sunana ba Haushe? Da me? Don ina rayuwa a jihohin Arewa? To da me? Da me? Wannan ƙazantar kar a tada ita. Kada a kuskura a raba tsakanin al'umman musulmi. Kada a kuskura. Nan ɗin ma an yi ƙoƙarin raba mu ɗin. Akwai yanzu inda Bafulatani ba zai shiga ba, ana ganin shi za a bige, jinin shi halal ne. Akwai inda Bahaushe ba zai shiga ba, ana ganin jinin shi halal ne, a kashe shi a natsu a ji daɗi, shi ma wancan a kashe. Mu ɗin an hura wannan fitinan, muna zaune muna kwance muna ganinta. Ba abin da hukumomi suka yi, ba abin da jami'ai suka yi, ba abin da 'yan siyasan suka yi, ba abin da al'umma suka dunkule suka yi. Kuma ana nan ana yaɗa shi, ana yaɗa shi. Sana ɗaukar al'umman musulmi 'yan uwanmu na kudu su ma Yarba, a zo a dasa wannan abun wanda auratayya ta shiga tsakani da yawa. Auratayya ta shiga tsakani da yawa. In ba ka son mutum, ɗauki kati don Allah, ka je ka jefa ma wanda kake so. Amma tone-tonen irin wannan da Annabi ya binne, wallahi fitina ce. Ya tuna kafirai sun dunkule, waɗansu representative nasu irin su Babicir sun fito suka ce sai musulmi sun kwashe kashinsu a hannu. Wulakanci da zagi ya faɗa ƙararrawa al'ummar musulmi a cikin social media yadda za ka ji unji inda kana da waya. Suna nuna sun dunkule sai an kwashe kashi a hannu. Mu kuma na a tarwatse ake, sannan ana ƙoƙari a tarwatsa mu da 'yan uwa al'umma wanda a ƙiblan mu komai namu ɗaya ne, wanda auratayya gaba ɗaya ta shiga tsakani, wanda kuma ana rayuwa shekaru aru-aru. Duk wanda yake huro wannan ƙazartan da manzo Allah ya binne ta, wanda da yake ɗan tsotson manja ne a gwamnatance, ya kwana biyu bai tsotsa ba. Galiban ɗan siyasan da ya rasa nan ya rasa can, yana so ya haddasa fitina, ko wanda aka ba shi taro da sisi shi ke ƙoƙarin haddasa wannan fitina, shi ke ƙoƙarin haddasa wannan fitina. Idan aka kawo ƙabilanci irin wannan aka datse mu da 'yan uwanmu musulmi na kudu, misali, ga mana mu ɗin a nan ɗin yaushe kan mu ke haɗe? Ƙirga mana ƙungiyoyin fati da suke nan, ƙirga mana guda nawa ne? Sun kai bakwai wallahi.
Kowa sukan wani yake, kowa condemning ɗin wani yake. Al'umma ɗaya za ta iya kawo shugabanci ne? Al'umma ɗaya kawai a bar mu tilo ɗin. Akwai wanda ya kai mu marar rabuwan kai. Ɗauko APC, ɗauko PDP, ɗauko PRP, ɗauko abu na NNPP, ɗauko abu na AD, ɗauko LP, ɗauko waɗansu abin nan, ga sunan sun kai bakwai. A nan ɗin ma kowa yana ganin kowa bai isa ba. A zo a datse mu da 'yan uwanmu musulmi. Warkon maki yana tsaye yana ce, "Hei, kun kwashi kashinku a hannu bana." Wannan bai ishe mu wa'azi ba a dunkule? Bai ishe mu ba? Ana hakan maya aka ƙare. To wallahi tallahi mu kiyaye wannan ƙabilanci. Babu wanda ya fi wani kawai. Wallahi sai wanda ya fi wani tsoron Allah. Babu wanda ya fi wani sai wanda ya fi wani kima. Namun da ya samu shekara 8 a nan, yau babu target da ake cin mutunci ake zagin shi irin shi. Ni har na kosa ma ya tafi ma wallahi. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Har na kosa ya tafi. Babu wani matsayin da bai bawa namun ba. Babu wani matsayi. A yi dai shugabancin da aka bawa mutanenmu ko ina su ne. Wallahi ba a taɓa yin shi ba irin wannan gwamnati. Ba a taɓa yin shi ba. Amma wai ana jira mutum sai an zo an ce ka yi wa jama'anka aiki. Ka yi wa jama'anka aiki. Da gwamnatocin ba in ka ɗauki list na ma'aikata sai ka ga namu tsiraru ne kamar ƙwayan wake. Amma duk da haka zagi da tsinuwa da tsangwama, a ɗauki iyalin mutum a ɗura musu ashar, a ɗauki 'ya'yan mutum a ɗura musu ashar, a ɗauko wani manyunwaci a Ethiopia wanda gashi nan haƙarƙarin shi ake gani sun cinye, sai aka ɗan wani shugaba a auna su, wai ku duba. Shi ɗan wannan a ƙoshi, ɗan wancan, wani sa'i ɗan Ethiopia ma za a ɗauko. Liwaɗi a tsakaninmu ya ƙare a nan, tawai mudu a tsakaninmu ya ƙare a nan, zinace-zinace sun ƙare a nan, maɗigo tsakanin mata kullum salo-salo sun ƙare a nan, mutuwan aure sun ƙare a nan, tonon kabari, ƙwaƙule ido, ɗa ya kashe uba, ƙani ya kashe wannan, kullum haka ake. Cin amana, amma al'umma su rayu a haka. To don girman zatin Allah, ina kiran malamai masu tasowa na 'yan social media su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ji tsoron Allah. Katin nan kawai ka zaɓi wanda ya maka kawai don Allah. Katin nan ka zaɓi wanda ya maka kawai shi kenan. Allah ubin ya mana muwafaka. Allah kare mu daga irin wannan ƙazanta ta ran da ka ji wai kai kafi kowa ilimi, kafi kowa kaza, kafi kowa asali, kafi kowa daraja, ƙabilanka, to ka tabbata kawai wallahi shaiɗan yana ingiza ka zuwa wuta ne. Alfahari da nuna taƙama bai da kyau, bai da kyau. Mu yi hattara da waɗansu gurɓatattun 'yan siyasa na an rasa kujera ne, wanda suke zagin a yau jiya suna tare da shi. Siyasan ta juya, da yake shi yana so ya yi ne har ranar da Mahadi zai zo. Bai da sana'an sisi, bai da sana'an kobo, sai dai ya tsotsa a nan in ya hau wannan mukami. Shi yasa in ya rasa a nan zai gudu ya shiga can, sai ya zagi inda ya baro. Can ɗin ma ya gudu ya zagi inda ya baro. Duk ƙungiyoyin nan da suke waɗannan ka duba gaba ɗaya da an tattaru a lema ɗaya ne na siyasa. Wanda yake nan da wanda yake can, wanda da duk suka yi abun nan da suke siyasa, aka ɓaɓɓalle aka daddare. Shugabancin ƙasar nan kamar wanke hannu ne, dole sai da hannu biyu, wannan ya cuɗa wannan, wannan ya cuɗa wannan. Mu yi hattara da ƙabilancin nan, mu yi hattara da abin da ake furtawa, mu yi hattara da shi. Wallahi manzon Allah ya hana, kuma wallahi ya yi huɗu ba ya ce a isar wa jama'a, ko wallahi shi yasa muka isar, shi yasa muka isar. A gaba huɗu ban aje a yi wani version daban kuma ina ji yawa, domin wani sa'i rubba Sami'in au'a rubba muballagin au'a minas sami. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wata rana za ka yi magana a idon jama'a, sai ka ga wanda ya je ya ba ma labari ya fi shi fahimtar ma abin da ake nufin sama da shi da aka yi a gaban shi. In dai musuluncin za a yi da sunnan za a yi ta tsakani da Allah, babu ɓoye-ɓoye. Ƙabilanci ƙazanta ne, halaka ne, babu nasara a cikin shi wallahi. Kada mu yadda a raba mu da al'umma ‘yan uwanmu musulmi. Duk yanda suke ya fi baƙin kafiri da ba ma musulmin ba ne, su ne aqrabun nasi ilaina. Allah ubin ya mana muwafaka. Allah tsare mu daga wannan ƙazartar. Allah Ubangiji ya ba mu shugabanci na gari. Allah zaɓa mana shugabanni na gari. Allah Ubangiji ya musu albarka gaba ɗaya. Allah ya sanya mu da ƴan uwanmu musulmi duk inda suke masu son juna da ɗinkewa da dunkulewa waje ɗaya. Allah rugurguza kafiri da kafirci a duk inda suke, da mushiriki da mushirikanci a duk inda suke, da munafiki da masu munafurci a duk inda suke, da shi munafurcin ma gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya kaskantar da wanda zai tono abin da manzon Allah ya binne don al'umma su samu zaman lafiya. Allah tarwatsa duk wanda yake ƙoƙarin rusa haɗin kan al'umman musulmi. Allah Ubangiji ya rusa shi. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءنا واعداءك واعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين ارحم الراحمين. اللهم اعط نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وصل اللهم وسلم وبارك وانعم على عبدك حبيبك محمد وعلى اله وصحبه. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله جميعا.